Inda muke cika shekara ɗaya bisa wannan mulki ko kuma gwamnati mai albarka, gwamnatin da ta zo ceton al'ummar jihar Zamfara. Godiya ta musamman ga mai daraja gwamnan jiha, jagoran samar da sabuwar jihar Zamfara, shugaban gwagwarmayar ƙwatar 'yancin jihar Zamfara. Muna cike da murna da farin ciki da irin wannan salon shugabanci naka wanda muka daɗe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna muna. An dawo da mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya shekara 25 kenan. Jihar Zamfara ana ta ƙiƙiƙaƙa wurin shugabanci. Muna ta roƙon Allah subhanahu wataala da ya tausaya muna, ya kawo muna jagora wanda zai ji tausanmu, ya farfado da matsalolin da suka addabi wannan jiha. Haka Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'o'inmu, ya ba mu kai a matsayin jagora wanda ga shi na al'umma muna amfanuwa da romon dimokuraɗiyya. Matasan jihar Zamfara, muna godiya ƙwarai da gaske, muna yi maka addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka ilhama, ya yi riko da hannuwanka, ya baka ikon ci gaba da sauke nauyin da ya rataya a wuyanka. Godiya ta musamman ga mataimakinka da sauran muƙarraban wannan gwamnati da irin goyon baya da haɗin kai da ake ba mai daraja gwamna, don da wannan ne yake samun nasarar da yake samu. Haka kuma muna godiya ga iyayenmu sarakuna da addu'o'i da fatan alkhairi da suke wa wannan gwamnati. Daga ƙarshe, ina son amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummar jihar Zamfara cewa jagoranmu ya yi iya ƙoƙarinsa, yanzu ya rage namu. Ayyukan da ya ɗauko ba za su ci gaba da kasancewa kamar yadda suke ba, face sai mun ba da cikakken haɗin kai. Mun sani abubuwan da ya ɗauko na ƙudurorin shi guda shida wanda suka kama harkar tsaro, ilimi, kiwon lafiya, noma, tattalin arziki da kuma ayyukan raya ƙasa. Wayannan ayyuka suna nan ana yin su kayan da na'in. To amma a inda maganar take shine al'umma sai sun ba da kulawa ta musamman ga wayannan ayyuka da ake yi, domin idan ba mu kula ba za su zo su lalace, kuma gwamnati ce za ta yi ta hasara, a yi ta amfani da kuɗi ana ƙara sabunta su. Bisa ga wannan nake roƙo ga al'umma cewa wayannan makarantun ne da asibitota da kuma hanyoyi da aka yi, mu ba su kulawa ta musamman domin mu ci gaba da amfanuwa da romon dimokuraɗiyya. Daga ƙarshe, kamar yadda muka saba, muna roƙon al'umma da su ci gaba da addu'o'i na musamman da ba da cikakken haɗin kai ga wannan gwamnati mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Yadda muka taru nan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode, mun.